Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A daidai wannan lokaci ina son zan yi magana akan alaƙa da ke tsakanin zuciya da kuma wato hankali na ɗan adam. Wato zuciya da hankali wasu gaɓoɓi ne waɗanda suke masu muhimmancin da ya zama wajibi a riƙa yin magana a kansu, domin su ne ɗan adam. Zuciya idan ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru, kamar yadda manzon Allah ya faɗi: ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Haka manzon Allah ya faɗi. Idan zuciya ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci kuma dukkan jiki ya ɓaci. Masana Alqur'ani, Allah na gaya mana: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wato dukiya da 'ya'ya ba sa amfani a ranar alkiyama sai dai wanda ya zo ma Allah da zuciya wacce take amintacciya. Saboda haka nake ganin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu rinƙa yin magana akan abin da ya shafi zuciya ɗin nan da kuma hankalin ɗan adam, domin tare suke tafiya. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Madarijus Salikin ya siffanta ko ya kwatanta zuciya wacce take mummunar zuciya, wacce ta cika da son zuciya da saɓon Allah da hassada da mugayen abubuwa, da misalin wato madubi wanda yake ya farfashe. Madubin da ya farfashe ba zai iya baka reflection ba. Duk yanda hasken rana zai dake shi, duk yanda za ka kai ga saitawa, ba zai dawo maka da reflection ɗin haske ba, saboda ya riga ya farfashe. To kamar haka zuciyar da ta cika da mugayen abubuwa irin su hassada, ƙiyayya, saɓon Allah da sauransu, to wannan zuciyar ba za ta iya karɓan saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan kuwa ya dace saboda me? Saboda dattin da yake cikinta. Wannan kuma ya dace da maganar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul A'raf: sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Wato da sanin zan kore ayoyina, fahimtar ayoyina ga waɗanda suka yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da wato gaskiya ba. Wa in yaraw kulla ayatin, in an gaya musu duk wata aya da za su gani, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Wa in yaraw sabila al-ghayyi wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila, in sun ga hanyar shiriya ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhu sabila, amma in sun ga hanyar bata sai su riƙe ta a matsayin ita ce hanyar bi. Zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin, saboda sun karyata ayoyinmu, sun gafara daga gare su. To kenan zuciyar da, misalin Ibn Qayyim na, zuciyar da ta cika da mugayen abubuwa, girman kai, hasada, saban Allah, ba ta iya karɓan saƙon Allah subhanahu wataala. Kamar misalin madubin da ya farfashe, ba zai iya baka reflection ba. Da haka akwai alaƙa mai girma tsakanin hankali da kuma zuciya. Kuma alaƙar ba alaƙa ce da cin karo da juna ba. Innaha hiya alaqatu takamul. Alaƙa ce ta taimakon juna da taimakawa juna da kammala juna. Kowanne yana taimakon kowanne ya cika. Mun gane ko? Yawwa. Sannan kowanne akwai role ɗin da yake bugawa a cikin rayuwar ɗan adam wajen fahimtar gaskiya da kuma samun shiriya na wannan ɗan adam ɗin. Shi hankali wani abu ne wanda da shi ne ake tunani, da shi ne ake analysis, a dudduba abubuwa, a kalli hagu, a kalli dama. Sannan da hankali ne ake kafa hujja, ake kafa dalili wanda hankalin zai karɓi wannan abun ko kuma ya ture, ya ga cewa wannan ba abu ne wanda ya cika mantiƙiyar da ya kamata hankali ya karɓe shi ba. A daidai lokacin da ita kuwa zuciya bata kasance wai gudar tsoka ba ce kawai. Zuciya bal ta kasance wata santa ce ta bayar da umarni a jikin ɗan adam. Daga ita ne dukkan wata shiriya ta ɗan adam take farowa ko kuma ɓata na wannan ɗan adam ɗin. A cikinta ake samun imani, a ciki ake samun ikhlasi, a ciki ake samun feelings, mun gane? A ciki ake samun nufi. Dukkan wani motsi da gaɓar ɗan adam za ta yi, to daga zuciya ne wannan umarnin yake tasowa. Balma wasu ɓangaren malamai sun siffanta zuciya a matsayin ita ce almalika, ita ce almalik, wato sarki. Fa in salaha almalik, fa in taba almalik, in kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗi, na'am, fa in taba almalik, idan sarki ya zama nagari, salahar ra'iyya, to talakawansa za su zama nagari. Kamar yadda wannan ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: idan zuciya ta gyaru, dukan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci, dukan jiki ya ɓaci. Kaga zancen wani wawa ya zo ya ce maka wai imani a zuciya yake, amma yana saɓa wa Allah da gabansa, kai in kana da ilimi ka san cewa bai ma san me yake yi ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka zuciya a matsayin sarki take, ita ce mai ba da umarni. Sannan kuma idan hankali ya gama analysis, ya gama lissafi, zai tura ma zuciya, ita ce za ta karɓa ko ta rejecting. Sannan daga zuciya ne ake samun abin da ake cewa albasira. Albasira shine gani na zuciya.
Ba gani na ido ba. Kamar yadda mai waƙe yake cewa, idan zuciya ta makance, ai ganin ido bai yi fa'ida ba. Wannan ganin da ke cikin zuciya, zaka ji ai wani yana da basira, yana da zurfin fahimta, yana da hangen nesa, ai duk daga zuciya ne. Malamai nawa ka sani na musulunci da na boko? Mutane nawa ka sani masu ƙwaƙwalwa waɗanda suna da ilimi mai yawa kuma ba sa gani? Akwai wanda tun da yake a duniya bai taɓa gani ba, amma ya zo ya zama kasurgumin bijimin malami. To da ya samu wannan ilimin, basirar da Allah ya bashi da gani ne na zuciya da Allah ya bashi, zuciyar bata makance ba. Da haka har zai zo yana koyar da mutane. In ma ka karanta abu ba daidai ba, shi zai gyara maka. Sannan zuciya ɗin nan da kake gani ita ce mahalli na fahimtar haƙiƙanin al'amura. Dukkan wata haƙiƙa daga zuciya ne fahimtar wannan haƙiƙar yake tasowa. Kamar yanda Allah Ubangiji ya nasabta fahimta mai zurfi zuwa ga zuciya a cikin Alƙur'ani, Suratul Hajj, ina ga aya ta 46 ban manta ba. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba? Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, dan ya kasance a gare su wasu zukata waɗanda za su riƙa hankalta da wannan zukatan nasu. Ma'ana abubuwan da za ka gani a cikin duniya yayin da ka tafi, ka je wancan gari, ka je wancan gari, mun gane, sai ya zamana ka haɗa experience da yawa, ka ga abubuwa da yawa na ban mamaki. Abin da sanda kana garin ku kana ganin ba zai yiwu ba, sai ka je wani wurin ka ga mai yiwuwa ne. In ka je, ilimin ka zai karu, idon ka zai buɗe, zuciyarka za ta buɗe sosai, za ka gane abubuwa, za ka san to ashe duniyar ba iya garinmu ba ne. Saboda haka za ka samu zuciyar da za ka hankalta da ita, za ka samu kunnen da za ka riƙa ji da shi. Fa innaha la ta'mal absar, idanuwa ba su ke makancewa ba, makanta ta hakika, walakin ta'mal qulub, zukata su ne suke makancewa. Alqulubul lati fi sudur, zukatan da suke cikin kiraza, makanta su ita ce makanta wacce take mafi muni. Allah ya kare mu. Kaga a cikin wannan ayar muna fahimtar cewa Allah subhanahu wataala ya sanya hankali ya zama yana mai bin zuciya, domin fahimta ta gaskiya ba wai daga zallan tunani ba ne kawai na kwanya. A'a, ana buƙatar a samu zuciya wacce take rayayya mai cike da imani, sannan a samu fahimta irin wacce take ingantacciya, irin wanda ake so, ba gurɓatacciyar fahimta ba. Kamar yadda Allah yake cewa me? Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya baku ilimi. Da haka in mun fahimci wannan, za mu gane cewa hankali yana yi wa zuciya hidima ne. Hankali shi yake tattara hujjoji da dalilai, ya tsaya ya yi nazari, ya yi tunani a kansu, ya yi analysis, sai ya tura wa zuciya. Zuciya kuma ita ce in ta ga dama ta karɓa, in ta ga dama ta yi rejecting. To a nan ne ake samun nagarta ko kuma wato rashin nagarta a tattare da mutum. Domin bayan hankali ya yi aikinsa ya gama, ya tura wa zuciya cewa ga abin nan gaskiya ne, daidai ne, hankali, zuciya in ta ga dama sai ta ƙi yarda, ta bijire, ta ba da umarnin cewa ba za a karɓa ba. To a nan ne sai ga mutum ya zama mugun mutum, ba nagartacce ba. To amma yayin da hankali ya gama aikinsa, zuciya ta fahimci cewa wannan abin daidai ne, ta ɗauka ta yi amfani da shi, to an samu nagartaccen mutum kenan. Tabbas zai yiwu mutum ya iya fahimtar gaskiya da hankalinsa, hankalinsa ya gano gaskiyar abu, sai dai me? Zuciyarsa ta ƙi karɓar wannan abin a dalilin rashin lafiyar zuciyarsa, in ma girman kai, in ma son zuciya, in ma yana hassada akan wanda ya gaya masa wannan abin, yana ga bai kai ya gaya masa ba. Da haka a nan muna iya fahimtar cewa zuciya ita ce take baiwa hankali direction, take ba shi umarnin me zai yi, kamar yadda muka yi bayani a baya. Idan zuciya ta zama nagartacciya ce, to sai ya zama ta baiwa hankali umarni ya yi aiki a cikin alkhairi, sai ta aikatar da hankali akan alkhairi. Amma idan wannan zuciya ta lalace, sai ya zama ta yi aiki da hankali wajen kare son zuciya, kamar yadda muke gani yana faruwa a siyasar duniya. Za ka ga mutane ga su da iliminsu da hankalinsu, amma duk ya ƙare wajen kare rashin gaskiya da zalunci. Ga gaskiyar ana kallonta, amma sai a ƙyale ta, a nuna ita ce ƙarya. Ƙaryar sai a ɗauko ta a riƙa mata kwalliya, ana ba ta ƙarya, ana amfani da hankali da ƙwaƙwalwa. Bayan an san ƙarya ce, amma sai amfani da hankali saboda zuciyar ta lalace, ana kare ƙarya da shi. Da haka wannan yasa za ka ga mutane da yawa suna da ilimi, suna da wayewa, sun yi karatu, sun san duniya, amma me za ka gansu kace-kace a cikin ɓata, ɓatattu ne ziryan, saboda sun zaɓi su bi wannan layin na ɓata ne, ba wai don ba su san menene gaskiyar ba, saboda son zuciya kawai, zuciyar ta gurɓace.
Don haka hankalin za a yi umarni, za a yi aiki da shi ne kawai wajen kare rashin gaskiya da zalunci. Akwai wurare da yawa inda da hankali da kuma zuciya suke aiki tare. Alal misali, wajen imani, hankali shine yake sauraro, ya yi nazari na hujjojin da aka gabatar masa. Sannan zuciya kuma ita ce take risinawa, ta karɓa, ta miƙa wuya. Don haka a musulunci ba wai tarin ilimin mutum ne yake nuna cewa shi shiryayye ne ko kuma zai shiryu ba. A'a, shiriya tana buƙatar a samu zuciya salimiya tattare da mutum da kuma hankali wanda yake sahihin hankali ingantacce. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da suke haɗuwa su yi aiki tare su taimaka wa mutum ya zama ya samu shiriya. Da wannan muke fahimtar cewa nagarta da shiriyar kowane mutum tana faruwa ne daga zuciyarsa. Ta yiwu ka ga mutum nagartacce a zahiri, mai kirki, ba shi da matsala, amma kuma zuciyar shi tana da rashin lafiya. Don haka kaga yana da matsala. Misalinsa sai ya zama kamar misalin mutumin da yake tafiya a cikin duhu da fitilar da bata da haske sosai. Bai iya ganin ko ina in ba inda zai taka da kafarsa ba. Saboda me? Saboda fitilar tashi bata da haske sosai. To kamar misalin mutumin da yake da rashin lafiya a zuciyarsa kenan. Yana ganin bai da matsala, to amma me? Bai san cewa yana da wata matsala ba. Wannan rashin lafiyar da zuciyarsa take da shi, shi zai hana mishi ganin abubuwa. Inda zuciyar za ta yi haske, ta wanke, ta yi kyau, abubuwan da zai iya gani sun fi yawa fiye da yanzu a lokacin da zuciyarsa take da wannan larurar. Kamar yadda muka faɗi a baya cewa wanda zuciyarsa take da larura na rashin lafiya irin wannan, kamar misalin madubi ne wanda ya fashe, ba zai iya baka reflection na haske ba. Komai yanda rana ta daki wannan madubin, ba zai iya dawo maka reflection ba. To kamar haka zuciyar da take da matsala ba za ta iya karɓan saƙo na Allah yanda ya kamata ba. Gwargwadon yanda zuciyar mutum ta yi kyau, gwargwadon yanda saƙon Allah na manzon shi za su riƙa samun masauki da mazauni da mashiga a cikin wannan zuciyar. Allah Maɗaukakin sarki na cewa: "Afala yatadabbaruna alquran?" Shin ba za su yi tadabburi ba, su yi tuntuntuni akan alqur'ani? At-tadabbur ɗin nan da ka gani, kaga Allah Ubangiji ya sanya mahallut tadabbur alqalb ne, ba wai da kwanya ake tadabburi ba, da zuciya ne ake tadabburi. Kuma zuciyar mutum yayin da ta toshe, ta kulle, to na mutumin ba zai iya amfana da wato gargaɗin da Qur'ani yake mishi ba, ba zai iya kuma amfana da tunanin da tadabburin da aka ce a yi da Alƙur'ani ba, ba zai iya ba, saboda zuciyar ta riga da ta toshe. Kuma me yake jawo toshewar zuciya? Yawanci wa'annan rashin lafiyar ne, su girman kai, su son zuciya, su hassada, duk dai wani mugun abu da ka sani idan ya taru a zuciyar mutum, to yana toshe wannan zuciyar, ya bishe haske na wannan zuciyar. Sai ya zamana wannan zuciyar ba za ta iya samun haske da tasirin da za ta iya karɓan saƙon Allah yadda ya kamata ba. Amma salimiyar zuciya za ka ga ita ce ko da yaushe saƙon Allah yana da masauki a cikinta. Lallai ɗan uwa ka sani, duk lokacin da zuciya ta buɗe da hasken Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan zuciyar wallahi za ta buɗe ta yi faɗi, faɗinta ya fi faɗin sama. Abin da za ta iya ɗiba ta fi faɗin sama. Saboda me? Ita zuciyar da ka gani ita ce mahallin da maganar Allah take sauka a ciki. Kuma dukkan wata shiriya daga zuciya take farawa kafin ta bazu ta yaɗu zuwa ga sauran sassan jiki. Don haka ‘yan uwa mu sani, zuciya tana rashin lafiya kamar yadda gangar jiki take rashin lafiya. Maganin rashin lafiyan zuciya shine tuba da komawa ga Allah, tunda abubuwa ne na laifi suke taruwa su mai da wannan zuciyar mara lafiya. Sannan zuciya tana yin tsatsa kamar yadda ƙarfe yake yin tsatsa. Da me ake wanke wannan zuciyar ta zama ta yi haske? To ana wanke ta ne da zikirin Allah. Mun gane ko? Da salatin Annabi, da hailala da sauransu. Sannan ya kamata mu sani, zuciya wato laisa thabit, ba wai abu ne wanda yake tsaye wuri guda ba. In kai imani kawai kayi, in ka kafirce kawai ka kafirce, a ba haka ba ne ba. Zuciya mutaqalliba ce, tana jujjuyawa. Hiya tataqallab bainal haqqi wal batil, tsakanin ƙarya da gaskiya. Yau ka ganka da imani lafiya lau, kana da imani mai ƙarfi, gobe sai ka ji imanin ka yayi rauni. Mun gane? Yau ka ganka akan gaskiya, gobe sai ka ga ka karkata wa ƙarya. Mun gane? Haka zuciya fa take. Baina zulma wan nur, tsakanin haske da duhu. Baina ta'a wal ma'siya, tsakanin ta'a da saban Allah subhanahu wataala. ولهذا سمي القلب قلبا, shi yasa ma aka ambata zuciya aka sa mata suna qalb, li kasrati taqallubihi, saboda yawan jujjuyawarta. Dan haka muka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'a sa yana yawaita cewa: "Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." Ya Ubangiji mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Da haka muna addu'a Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka inganta ka saisaita hankalinmu ya rabbal alamin. Allah ka sa mu mori rayuwar da muka yi a duniya, mu mori addininmu ta hanyar samun rahmarka gobe kiyama ya rabbal alamin. Allah ka gafarta mana, Allah ka shirya da mu, ka rufa asirin mu duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.